Zulfa kashi na biyu. Abubakar Sadiq Abba shine ɗa na biyu a gidan, ya gama Stanford University da ke California, sannan yanzu ya samu training a University in Montgomery, Alabama, Air Force University, inda zai yi 2 years yana yi. Yanzu haka sun je sun gama komai na registration da mahaifin shi. Zai zamo nan da one week kafin samuwar training ɗin ne ya fara program a gidan rediyon Liberty, inda wata secondary school mate ɗin shi ke aiki Zigayu. Tun yana yaro yake da son programs, drama da dai sauran abubuwan da ya shafi media. Babu yanda bai yi ba akan mahaifin shi ya bar shi ya karanci abin da yake so, amma fir yaƙi, saboda shi a ra'ayin shi ya fi son jinin shi ya yi soja kowane iri ne. Da ƙyar Momi ta lallaɓa Sadiq ya yarda ya zaɓi sojan sama. Ba su sha wani wahala gurin samun school ɗin ba saboda matsayin mahaifin shi. Sai Umar Faruk shine na uku, yana Oxford Uni. Jalila ita ce ta huɗu, ta gama secondary school ɗinta a Dambo International School. Sai twins Afra da Amra, 'yan shekara 7, suna primary school a Legacy School. Anti Amarya ta damu matuƙa saboda rashin haihuwa. Babu asibitin da ba a kai ta ba, amma an tabbatar musu da ba za ta taɓa haihuwa ba. Tun abin na damunta har ya daina damunta saboda yadda take samun kulawa wurin mijinta, 'ya'yan shi da matar shi. Momi na zaune tsakaninta da Allah da Anti Amarya, tana ba ta haƙƙinta saboda ta karanci hukuncin mai tauye haƙƙin ɗan uwansa. Mace ce da za mu iya kiranta da mai ƙin duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta. Kullum Momi komi take yi bakinta baya rabo da tasbihi. Anti Amarya kuwa 'yar son a huta ce. Rayuwarta gaba ɗaya ta gina ta ne akan ƙarya. Burinta ta sa kaya mai kyau, ta tafi yawo sojoji na take mata baya, ta shiga cikin ƙawaye a fantama. Don ma Allah ya rage ta da rashin haihuwa, da abin da za ta yi sai ya fi haka, abin da take yawan sakawa a ranta kenan. Duk ranar Juma'a ake zuwa koyar da Momi karatun addini. Wata 'yar bukka suke zama ita da matashin malaminta Salim Abdulrahman. Yau ma suna zaune kamar kullum bayan sun gama karatu. Jalila ta kwashe Ƙur'ani da littattafan ta yi ɗaki da su. Malam Salim yana ɗan ƙara ma Momi wa'azi kamar yadda suka saba. Bayan ya gama ya miƙa mata katin saukar ɗaliban shi da za a yi nan da sati 2. Cike da murna Momi ta amsa ta ce, "Insha Allahu za ka gan mu. Amma bayan kun gama saukar za ka tafi law school ɗin ko?" Ya ce, "I, insha Allah Hajiya." Momi ta ce, "To alhamdulillahi, Allah ya sa muna da rai." Ya ce, "Amin." Hajiya suka yi sallama ya tashi ya tafi. Zaune suke da daddare a falon gidan, twins da Aida suna kwance suna homework, Jalila na koya masu. Dadi da Nurain ba su nan, sun fita. Sadiq na kwance gefen Momi yana mata hira. Can kuma Anti Amarya ce da Laila suke ta kai da komowa a kicin. Murda ƙofa aka yi babu sallama. "Hello dearies," ta faɗi haɗe da tura ƙofar. Jalila ta ɗaga kai da sauri ta miƙe tana, "Sana, love you oyoyo." Duk suka rungume ta har da twins. Ta ajiye akwatinta ta ƙarasa kusa da Momi da ke kallonta tana yaƙe, don sam ɗabi'un Sana ba su mata ba. Ta runguma Momi ta ce, "Momi, ya gida?" Momi ta ce, "Lafiya lau Sana, ya ummanki?" Sana ta ce, "Lafiya." Ta kalli Sadiq da ke gefen Momi ya kasa ɗauke idon shi a kanta. Ta hura iska a fuskar shi ta ce, "Yaya Abba?" Ya lumshe idon shi saboda wani ƙamshi da ya ji a iskar. Jalila ta ja ta suka ɗauki akwati suka wuce ciki. Sai da ta gama fresh up cikin wata karuwar doguwar riga sannan suka fito falon. Anti Amarya baki sake ta ce, "Sana, yaushe kika shigo?" Momi ta ce, "Ai ba za ki ganta ba tunda ta ga ƙawarta." Sana ta dariya ta ce, "Anti D, ya kike?" Ta yi murmushi ta amsa tana ci gaba da gyaran dining. Sadiq da ya yi mutuwar zaune saboda kallon Sana ya ƙara gyara ƙwayar idon shi ya tsaida su a kanta sosai. Gaskiya yarinyar ta fisge shi lokaci ɗaya. Wani irin sai santa yake ji a can cikin ran shi. Ta dace da irin matan da ya daɗe yana mafarki. Shi dai bai san ta ba, to a ina kowa ya santa a gidansu? Sana Hamid ‘yar yayar Anti Amarya ce da ke zaune a Abuja. Mahaifiyarta ‘yar siyasa ce babba, mahaifinta kuma kwastam ne. Sana ta tashi cikin gata da sangarta saboda ita kaɗai Allah ya ba iyayenta. Rayuwar Sana gaba ɗaya babu no a cikinta, komai ta yi daidai ne.
Iyayenta san ba su kula da tarbiyyarta don su a ganin su komai nata yin shi bisa tsari take yin sa. Kayan da Sana ke sawa in ka ganta za ka rantse ba musulma ba ce. Kyakkyawa ce sosai, doguwa, ga kyan jiki, ta haɗa komai na mace mai aji. Sai dai hali ɗaya ya mata cikas. Allah ya zuba ma Sana son kyawawan maza, ko namiji bai da kuɗi in dai kyakkyawa ne to ya gama da ita. Don sai ta san duk yanda ta suka zama masoya, daga ta haɗu da wani wanda ya fi wancan za ta yar da shi ta kama wani. In dai akan namiji ne to Sana ba ta da alƙibla. Ita kanta ba za ta iya ƙirga mazan da ta yi mu'amala da su ba tun tana JS3 har tsawon yanzu. Sadiq yana makaranta lokacin da Sana ke zuwa school gidansu, har ta gama hutunta ta tafi ba su taɓa haɗuwa ba. Amma ita ta san shi sosai don har hoton shi gare ta. A hankali take leƙen gidan da ganin idonta a firgice take. Ganin babu kowa tsakar gidan yasa ta karanta addu'a ta shiga ciki tana waige-waige da kai. Daidai ɗakinta ta ji an fusgo ta da ƙarfi har sai da hijab ɗinta ya yage sosai a wuya. Fitsari ta saki a wando saboda yadda ta ga idon Gwaggo Marka babu imani a cikinsu. Hannunta riƙe da wani murɗaɗɗen sanda wanda ta saba dukanta da shi. Durƙushewa Zulfa ta yi idonta yana ta ambaliyar ruwa. Cikin sanyin murya kuka ta ce, "Gwaggo, don girman Allah ki yi." Saukar sandar ta ji a bakinta fara ihu neman taimako. Dukanta Marka take yi babu ko ɗigon tausayi a ranta, sai da ta tabbatar da ta mata lilis sannan ta ƙyale ta, ta wurga sandar gefe tana huci. Ta ce, "Dan kutumar ubanki har ni zaki saki zan sa ki aiki saboda ke tabbatacciya ce tsinanniya, har kina da ƙarfin gwiwar wurgo min bokiti daga waje? To tsaya ki ji, in kina ganin kin fara balaga, nonuwa sun tsuro miki, kina ganin yanzu kin riƙa kamar riƙaƙƙiyar kabewa, tushen tashan balaga zai fara bayyana a kanki, to bari ki ji in faɗa maki, wallahi kin ji na rantse da Allah daga yau ƙarfe 4 za ki dinga tashi a gidan nan. Waina ma na daina zaman suyanta, ke za ki dinga soyawa kina siyar min. Islamiya kuma sai dai ki yi a lahira in ana yi. Haka boko ko kun koma hutu na haramta miki shi. Duk ranar da kika kuskura abu ɗaya da ɗaya daga cikin abin da na lissafa miki, Zulfa, ki kira kanki gawa, kina ji na ko?" Eh, ta faɗi a hankali, jikinta ciwo yake mata sosai. Zafin da take ji a zuciyarta ya fi wanda take ji a jikinta. Yanzu shikenan an hana ta zuwa Islamiyya da sauran kwanaki ta yi sauka. Kuka ta dinga yi a gurin ta ji an sa ƙafa an yi bol da ita. A tsorace ta fara rarrafawa tana kuka har ta kai ɗakinta. Haɗa kanta ta yi da gwiwa ta ci gaba da kukan da babu mai rarrashi. Yanzu shikenan babu wanda zai ƙwatar mata ‘yancinta, shikenan ita haka za ta ƙare cikin wahala. Ta daɗe tana kuka, kiran sallar azahar ne ya sa ta miƙe don ta je ta yi sallar. Tana ƙoƙarin miƙewa ƙafarta ta ce bata san zancen ba. Ta koma da baya ta zauna, hawaye na bin idonta. Targaɗe Gwaggo ta mata a hannu da ƙafa. Da jan jiki ta fito ta shiga bayi ta ɗaure jikinta ta canza kaya. Ta yi alwala ta koma ɗaki ta yi sallah. Ta ɗan kwanta ɗan taga fitar su Gwaggon da Salaha. Bacci ne ya yi gaba da ita. Bata san lokacin da lokaci ya ja har haka ba saboda baccin ya yi mata daɗi, ko ba komai ta ɗan huta. Ruwa ta ji an sheƙa mata a jiki, ta farka tana waige-waige a firgice, ga warin da ya ishi hancinta. Ta kalli jikinta cikin ƙyanƙyami, ta kalli Sahala ta ce, "Ruwan kwata kika watsa mini? Inna lillahi." Kaɗai take faɗi a ranta, ga wani amai da ya taso mata. Salaha ta wurgo mata bokitin jikinta ta ce, "An watsa maki ko kina da abin yi zaki yi ne, kina da abin da zaki yi ne?" Zulfa ta girgiza kanta ta ce, "Babu. Allah ya isar min." Salaha ta ce, "Kambu lalle yarinyar nan ni kike ma Allah ya isa?" Zulfa ta miƙe da ƙyar tana ɗingishi. Salaha ta ƙara tare ƙofar ɗakin riƙe da ƙugu ta ce, "Don uwarki wa kike ma Allah ya isa?" Zulfa ta banza da ita za ta bi ta gefe ta fita. Salaha ta hankaɗa ta da ƙarfi kanta ya bugu da bango. Riƙe kanta da ke juya mata ta yi, kwata-kwata ba ta iya gane zagin da Salaha ke mata saboda azaba. Ta daɗe a durƙushe tana kuka kafin nan ta fita ta cire kayan jikinta ta yi wanka ta yi alwala, da ƙyar ta yi sallah.
Ta fito jiri na ɗibanta ta fara iza murhu har ya kama ta haura ruwan talge. A daddafe take aikin har ta gama abinci. Gwaggo Marka bata dawo ba. Ta gyara ko ina ta ɗauraye kayanta, sannan ta shiga ɗaki ta ɗan kwanta idonta kamar an ɗaura dutse. Sallamar babanta ta ji a hankali bayan magariba ya ɗauka Marka ta dawo daga gidan biki ne. Ɗakin ta ya leƙa ya gabata nan, da sauri ya fito ya shige ɗakin Zulfa. A hankali ya ɗan bubbuga ta, ta miƙe a firgice ce, "Zulfa, ni ne." Ta miƙe a hankali ta zauna ta ce, "Ina wuni baba?" Idon shi ya ciko da ƙwalla saboda yadda ya ga jikin 'yar tashi, ya ce, "Dukan ki suka yi ko?" Ta fashe da kukan da take ɓoyewa, ya shirƙe hannunta ya ji zafi rau, ya ce, "Ki yi haƙuri Zulfa, na san komai ake maki a gidan nan ni ne sanadi. Ki yi ta addu'a, komai na duniya mai wucewa ne, kuma wata rana sai labari." Zuciyar Zulfa ta ƙara zafi a ranta, ta ce kullum sai a ce mata wata rana sai labari, wai ita yaushe labarin nan zai zo har ya wuce ne? Cikin murya kuka ta ce, "Baba, Gwaggo ta ce ba zan ƙara zuwa Islamiyya ba, kuma jarabawar sauka muke yi. Don Allah baba ka taimake ni, kar a katse min karatuna." Ya rungume ta sosai a jikin shi, shi ma kukan yake yi don ya san Marka ba za ta taɓa janye ƙudurinta ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri, zan maki ƙoƙari Zulfa, share hawayenki." Ya ɗago ta yana share mata hawaye, ita ma ta share mishi nashi. Da sauri ya sa hannu a hannun shi, jikin shi har rawa yake, ya ɗauko leda ya buɗe, nama ne yanka biyu ya fito da shi. Ya ce, "Ɗazu aka kawo naman walimar sunan 'yar Datti, shine aka raba mana kowa bibbiyu, shine na ƙullo miki nawa, karɓi ki ci." Ya kai bakinta, ta riƙe hannun shi tana kuka, ta ce, "Baba ka ci ɗaya, ni ma in ci ɗaya." Ya ƙara share mata hawaye yana girgiza kai ya ce, "Kin fi ni buƙatar shi, cinye duka kin ji?" Ta sa hannu za ta karɓa, ta ji an warce naman ana huci kamar kura. Suka ɗago kai suka kalle ta tana kallon naman tana huci kamar ba ta taɓa cin nama ba. Ta ce, "Nama? Nama ne fa," Salaha ta faɗi tana nuna ma 'yarta. Tabɗi, lallai Ado ka cika munafiki, yaushe rabon da mu ci nama a gidan nan? Shine yanzu dan ka ga bana nan ka ƙullo ka kawo mata. Ta yi kan Zulfa da jikinta ke rawa ta ce, "Don ubanki nawa kika ci yau? Sai kin amayar da shi duka." Ta danne ta, Zulfa na kakari ta ce, "Wallahi ko ɗaya ban ci ba gwaggo." Da ƙyar malam ya yi ta maza don ya ga ana ƙoƙarin raba 'yar shi da ranta, ya tura Marka da ƙarfi cikin zafin nama kamar namiji, ta yi kan shi tana dukan shi har sai da ta ga ta yaga mishi riga. Haƙuri kawai yake bata, tana ƙara tura shi tana masifa. Kabiru ne ya shigo da sauri saboda ya ji hayaniyar ta yi yawa, da ƙyar ya iya raba su, yana kuka ya ce, "Haba gwaggo, wai me yasa kike irin wannan abin ne?" Ji yadda mari ta kai mashi har biyu tana huci ta ce, "To sallamamme, watsatse wanda baya kishin uwar shi, wallahi ka ƙara faɗin kalma ɗaya a nan sai na ɗaga maka nono, shege ɗan iska." Kabiru ya riƙe kuncin shi ya fita ran shi a ɓace, zuciyar shi na ƙara jin tsanan mace, ya ƙudiri a ran shi ba zai taɓa yin aure ba har ya mutu in dai haka mata suke. A cikin gida kuwa Marka na ta masifa, abin da zai ba ku mamaki bai wuce duk damben da Marka ta yi bai sa ta saki naman ba, yana nan maƙale a cikin hannunta. Sai da ta gaji dan kanta ta yi shiru ta wuce ɗaki. Salaha ta bi ta ta ce, "Gwaggo, ina naman?" Ta harari Salaha ta ce, "Yana can a waje na watsar." Salaha ta fita da sauri har da ɗaukar fitila. Tana fita Gwaggo Marka ta watsa naman a bakinta duka biyu. Salaha ta yi neman nama har da ɗakin Zulfa sai da ta duba ko ina ma har kamar mayya. Ɗaki ta koma tana nishi ta ce, "Ban gani ba gwaggo, babu mamaki wani a cikinsu ya ɗauke." Gwaggo ta ce saboda naman na bakinta bata gama taune shi ba. Salaha ta ce, "Gwaggo, ɗazu kin san yarinyar nan zagi na ta dinga yi?" Gwaggo dai ta kasa cewa komai saboda kar Salaha ta gane abin da ke bakinta. Salaha ta ce, "Gwaggo, kina ji na kuwa?" Gwaggo ta ce tana ƙoƙarin kwanciya. Salaha ta matso kusa da ita ta dafa ta ta ce, "Wai gwaggo, me ya same ki ne?" Gwaggo ta kifa kanta a katifa ta fara kukan ƙarya tana uhum. Salaha ta ce, "To gwaggo, miye na kuka? Ai tunda kin musu laga-laga za su shiga taitayin su." Gwaggo bata ɗago ba tana ƙoƙarin haɗiye naman ta ƙware saboda ta ɗago da sauri tana tari. Ɗagowar da bata haɗiye Haɗiye ba suka zubo, ta dinga tari tana ƙoƙarin amai. Salaha ta ɗebo ruwa da sauri ta bata ta sha, za ta yi ajiye kofin a ƙasa ta ga naman da Gwaggo ta fito da shi. Salaha ta ƙara haskawa ta tabbatar nama ne, ta ɗago kai ta kalli Gwaggo, ta taɓa baki ta ce, "Wallahi Gwaggo." Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Allah ya tsine ma wanda ya yi min magana." Ta juya bayanta ta kwanta idon ta zuru-zuru. Salaha ta tashi ta fita tana girgiza kanta, a ranta ta ce, "Mugunta fitsarin fako, lallai Gwaggo ta shahara a mugunta. Dama Hausawa sun ce ba za ka taɓa ƙwarewa a mugunta ba har sai ka kama naka. Wallahi sai na rama abin da Gwaggo ta min." Ta yi ƙwafa ta fita daga gidan daga gaba ɗaya. Washe gari ta tashi da wuri kamar yadda Gwaggo ta umarce ta, aikin gidan ta yi gaba ɗaya tana yi tana hutawa saboda hannunta. Ƙarfe 6:15 ta iza wutar waina. Tana zaune hayaƙi ya turnuƙe gurin, idonta ya cika da ruwa, tana ta fifita ga yunwa tana ji sosai. Sai da tandar ta ɗau zafi sannan ta fara suyar wainar. Maza da yara suka fara shigowa cikin gidan, tana suya tana siyarwa. Sallamar wani wanda a kullum idan ya zo gurin ke kaurewa da ihu saboda siyan ma duk wanda yake wurin yake yi. Hannu ya ɗaga musu yana zuƙar wiwi, ya kalli Zulfa da ke iza wuta, ya shafo gefen kunnenta. Ta yi maza ta ja baya, ta ɗago kai tana kallon shi. Ya yi murmushi ya ce, "Ku ce yau ‘yar kyakkyawa ce ke mana waina." Ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, "A kira yara a ba su waina yau, waina ko ɗaya ba za ta rage ba." Wani yaro a gefe ya fita yana ihu yana faɗin, "Sai baban house, Allah ya ja zamanin baba uban baba." Ya ƙara kallon Zulfa, ya matso kusa da ita sosai zai riƙe hannunta, ta watsa mashi ƙullun wainar a fuskar shi. Ta miƙe tsaye ta ce, "Wani irin iskanci ne wannan?" 'Yan tashan da ke gurin suka fara ihu suna, "Bangis ɗin kike yi ma haka?" Ta yi tsaki ta ci gaba da zuba ƙullun cikin tanda. Suna ta hayaniyarsu. Bangis bai kalle su ba bare ya tanka musu hayaniyarsu. Ita ta fito da Gwaggo da sauri tana hamma ta ce, "Lafiya dai kuka cika min gida da ihu?" Ta kalli Bangis da ya cika ya batse, ta dunƙule hannu ta ce, "Allah ya ja zamaninka, mai gidan masu gida." Laminu ɗan koren shi ya ce, "Dalla matsa can da wannan kirarin naki, in ba iskanci ba wannan ƙazamar yarinyar ta rasa wanda za ta watsa ma ƙullu sai Bangis. Yau sai mun ga wanda ya tsaya mata don uwarta." Gwaggo ranta ya ɓace matuƙa saboda in Bangis ya daina zuwa gurinta siyan waina ai ta kaɗe. Ta matso kusa da Zulfa gadan-gadan har tana gurɗa ƙafa. Wani ƙaton ice ta ɗauka za ta buga mata, Zulfan ta rintsa idonta haɗe da ihu mai ƙarfin gaske. Da sauri Bangis ya riƙe iccen, cikin muryar kare kauraye ya ƙauraye ce, "Haba Hajiya Markus, irin waɗannan kayan masu tsada ai ba a dukansu. Barta ta ci bashi, ta ci bashi, za ta biya shi nan ba da daɗewa ba." Ya wurgar da icen gefe, ya goge fuskar shi, ya zaro 3,000 ya miƙa ma Gwaggo ya ce, "Ki raba ma yara wainar yau." Ya shafi gefen hannun Zulfa ya rintsa idon shi haɗe da zuƙar wiwi. Ya sa kai zai fita. Gwaggo dai sai kallon shi take yi cikin mamaki don ta san Bangis ba a taka shi a kwana lafiya. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Zan auri 'yar nan taki Markus nan da sati 2, sai ku fara shirye-shirye." Ihu mutanen gurin suka sa suna ta faɗin, "Sai ka yi wallahi." Gwaggo Marka ta kasa ɗauke idonta daga ƙofar waje tana mamaki a ranta. Ta waiga ta kalli Salaha da ke tsaye bakin ƙofa, ta kumbura ta yi fam don ba ƙaramin so take ma baban gida Bangis ba. Ɗaki ta faɗa da gudu tana kuka, Zulfa ma kuka sosai take yi kamar ranta zai fita. Ya za a yi ta auri Bangis? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga faɗi. A ɗaki kuwa baban Zulfa ne ya dafa kanshi saboda jin furucin baban gida. Don ba a unguwar babbar saura ba a unguwar ba babbar saura ba ko ina an san shi, ko ina ma an san shi a unguwar Rimi da kewayenta. Ya ɗaga hannun shi sama, idon shi na zubar da hawaye ce, "Ya Allah, kai ne kake da hanyoyi da yawa wanda ba mu san da su ba. Allah ka kawo mana hanyar da take ɓillewa cikin gaugawarka ni da ɗiyata Zulfa'u." Zulfa na zaune ta gama suyar waina, Gwaggo ta rarraba ma yara amma ita ko ɗaya ba a bata ba. Fa'iza ta shigo da sauri don sun yi latti turustai saboda ganin Zulfa a gaban tanda tana kuka. Ta dafa ta tace, "Ke lafiyarki baki shirya ba?"
Zulfa za ta yi magana, Gwaggo ta ce, "Ba za ta ba, kilibabbiya uwar tsari, fita ki bar min gida, muha'ina kawai da ke. In ƙara ganin shegiyar ƙafarki a gidan nan ki ga yanda zan yi da ke." Fa'iza ta murguɗa mata baki ta ce, "Zan ga uban da zai hana ta zuwa makaranta." Gwaggo ta yo kanta da gudu ta fita da ƙarfi ta ce, "Kar ki damu Zulfa, babu wanda zai katse miki makaranta." Gwaggo ta kulu matuƙa ta juyo ciki, ba ta ce ma Zulfa komai ba, kuma ba ta yi mata magana kan baban gida ba saboda kar magana ta koma kunnen shi. Jira ta yake yi ragowar 'yan tashan su fita ta ci ubanta. Ta shiga ɗaki tana rarrashin Salaha da ke faman kuka. Salaha ta ce, "Haba Gwaggo, shikenan ni babu wanda zai ce yana so na? Na fa girmi Zulfa da kusan shekara 4, amma kullum sai ita samari ke zuwa nema. Haka Nura telan bakin titi saboda Zulfa, ba ki ga wulaƙancin da ya yi min ba. Yanzu ga Bangis da na ƙwallafa raina a kan shi, shi ma ya fara santa. Ya kike so in yi da raina?" Ta ƙara fashewa da kuka. Gobe ta dinga rarrashinta akan ta sha kurminta, in dai Bangis ne kamar ta aure shi ta gama. Malam Ado a ran shi ya ce, "Ko me abin sha'awa a auren mashayi ɗan tasha oho." Ya ce, "Markani na fita." Ta yi mishi kallon banza, ta yi tsaki ta ce, "Ka fi ruwa gudu, matsiyacin banza." Ta juya ta ci gaba da rarrashin ‘yarta. A ƙofar gida ya tarar da Liman da Salim da wani dattijo. Cikin girmamawa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Liman ya ce, "Malam Ado, yanzu Salim ya zo ya same ni da wata magana, shine na ga muna tare ya kamata in zo in yi muku magana tunda ai ɗa na kowa ne." Malam Ado ya ce, "Allah dai ya sa lafiya." Liman ya ce, "Lafiyar kenan, kawar ‘yarka Zulfa'u ce take faɗa mana Salim wai an ce Zulfa'un ba za ta ƙara zuwa makaranta ba." "Haba Malam Ado, sanin kanka ne saukar yaran nan ba ta wuce 'yan kwanaki ba, kuma ana yabon ƙoƙarin Zulfa a ko'ina. Babu adalci a ce za a hana yaro mai hazaƙa yin saukar Alƙur'ani saboda wannan ranar. Yara da yawa suna ɗokinta ba don komai ba sai don su nuna bajintar su a gaban al'umma. Wanda ya ƙoƙari ya ji daɗi, a yaba mishi, a yi mishi kyaututtuka, su dawo gidajensu cikin farin ciki. Zan iya taƙaice maka cewar yara suna sanya wannan rana ta zama tarihi a cikin rayuwarsu. Saboda haka na roƙe ka kai haƙuri ka bar ta ta ci gaba da zuwa makaranta, kwanaki kaɗan suka rage mata." Malam Ado ya jigum cikin tunani ce, "To Liman, ni dai ba hana ta zuwa makaranta ba. Ku shigo daga ciki sai in yi muku magana da Marka. Ku roƙe ta, na san za ta ga girman ku." Liman suka shiga kallon kallo suka mai numfashi sannan suka shiga suka zauna a ɗan ƙaramin zauren. Marka ta fito kamar mutuniyar ƙwarai. Ta nemi guri a gefe ta gaishe su. Suka amsa mata da fara'arsu sannan suka koro mata abin da ya kawo su. Bata nuna musu komai ba, ta ce, "Au to to to, ba komai, za ta ci gaba da zuwa." Salim ya ji daɗi sosai, suka dinga mata godiya. Ta ce, "Babu komai, ai ba sai kun gode ba." Har sun miƙe za su tafi ta ce, "Amma na ce ba." Suka waigo dukkansu suna ɗan murmushi. Ta kalli Liman ta ce, "Tun mutuwar Saude buhun masara nawa ma ka taɓa kawowa gidan nan ka ce a ciyar da Zulfa?" Cikin rashin fahimta Liman ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Da Hausa fa na yi magana. Ina ga kana da matsalar ji ne ko?" Ta kalli Salim da ya haɗa rai sosai ta ce, "Ai kai ka fahimta ko?" Bata jira ya bata amsa ba. Ta kalli dattijon da ke tsaye a gurin ta ce, "Malam Tanimu, sau nawa ma ka taɓa ɗinka wa Zulfa'u kaya tun da muke tare da kai?" Ran Salim ya ɓaci sosai don ya gane inda ta dosa. Ya ce, "Kin ga malama, ba wai mun zo ki ci mana mutunci ba ne." Ta katse shi cikin masifa ta ce, "Ni dai kuka shigo ku ci min mutuncin har gidana, ku faɗa min uban da na taɓa shiga cikin gidan shi sulhu ko rabon faɗa, wato shine ni dan kun raina ni kun wani taso zugui-zugui kun zo wai a bar Zulfa ta yi makaranta. In akwai uban da ke ciyar da ita sai ya faɗa min. Ko kunya ba ku ji ba, wai kuma a haka kuna da ilimi, to lallai ilimin ku bai amfana muku komai ba." Haka Gwaggo ta yi ta surfa musu ruwan bala'i. Malam Ado na ba su haƙuri. Salim ya fita a fusace ce, "Yau zan ganar da matan nan kuranta. Za ta gane bata taɓa Zulfa kamar taɓa za ta gane taɓa Zulfa kamar taɓa raina ne." Bai zame ko ina ba sai police station. 'Yan sanda uku ya buƙaci a bashi suka taho tare har ƙofar gidan. Lokacin da Gwaggo da Salaha suna kan Zulfa suna mata Izayar da suka saba. Sallama 'yan sandan suka yi da ƙarfi. Gwaggo ta fito babu ko mayafi ta ce, "Uban waye yake min sallama haka kamar gidan uban shi?" Maganar ta ta koma ciki saboda ganin masu baƙin kaya. Murya na rawa ta ce, "Lafiya? Daga ina?" Salim ya ce, "Ku kama ta, ita ce nake faɗa muku, kuma ku tabbatar kun mata azabar da wani ma in ya ganta ba zai gane ta ba." Durƙushewa gwaggon ta yi ta fara kuka, ta riƙe rigar Salim ta ce, "Ku yi wa Allah da manzansa ka yi haƙuri. Islamiyya ce Zulfa yanzu za ta tafi, kuma ko za a shekara a can wallahi ba zan damu ba. Ɗazu ɗin ma wasa nake muku don gata can ma ta yi shirin makaranta." Ya fisge rigar shi ya ce, "Ƙarya take yi yallaɓai, ku kama ta kawai ku rufe ta har sai nan sai dan kai don kaina na sa a sako ta. In kun ga irin azabar da take ma yarinyar nan wallahi sai kun tausaya mata. Kuma an jima kaɗan zan tafi gurin human right, dole a ƙwato mata 'yancinta." Da ƙarfi ya ce, "Take her out, za mu yi shari'a da ke daga nan har Lagos." Wayyo Allah na! Abinda Gwaggo ta faɗa kenan saboda human right ɗin da ya ce da kuma take her out, kuma ya ambaci shari'a Lagos, ta ɗauka wasu nau'ikan azaba ne da za a yi mata ko ma a kashe ta. Ihu take tana crawling da gwiwoyinta tana roƙon Salim da ya ɗaga kanshi sama. Tana roƙon Salim da ya ɗaga kanshi sama. Ihun ta ne ya fito da Salaha, ganin 'yan sanda ya sa ta zubewa a gurin ita ma tana ihun. Ya raɗa ma police ɗin magana a kunne sannan ya ce, "Duk ku tafi da su, azzalumai kawai." Ya wuce ya shiga cikin gidan. Hango ta yi a ɗaki kanta a ƙasa tana kuka, sai da ya ƙare ma ɗakin kallo sannan ya girgiza kanshi ya tsuguna yana mata magana a hankali. Ta ɗago kumburarrun idonta ta kalle shi ya ce, "Tashi ki je ki shirya mu wuce makaranta." Ta ce, "To." Ta miƙe a hankali tana ɗingishi, jiri na neman yarda ita. Dakewa ta yi saboda tana son zuwa makarantar. Uniform ɗinta ta hango can ƙasa duk an yi tsumma da shi. Ta kwaso su tana kuka, za ta yi magana ce, "Ki sa kowane irin kaya mu je, 9 ta wuce." Ya fita waje yana ƙara jin tausayinta. A zaure ya tsaya yana kallon drama Gwaggo da 'yan sanda. Bindiga ɗaya ya saita a kanta. Nan take Gwaggo ta saki fitsari ta sulale a ƙasa. Ita bata suma ba kuma bata tashi ba. Jikinta sai rawa yake yi. Salim ya ce, "Yallaɓai, barta mu je kawai. Kukan kurciya ma ai jawabi ne. Yau in mun barta gobe in ta kuma wallahi babu lamuni." Suka fita, Salim ya durƙusa ya ce, "Karan bana Gwaggo, wannan gargaɗi ne." Ya fita ya sallami 'yan sandan ya yi ta musu godiya. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba, za mu ji ya Zulfa rayuwarta za ta kaya. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu kwana lafiya.